Kafin ci gaba da jawabi, muna yi wa wannan uba namu mai girma mai daraja, ɗan Amar ɗin Kano, alhamdulillah, muna farin ciki da zuwansa cikin wannan taro, kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya inganta lafiyarsa, Allah ya raya gidansa, albarka Annabi alaihi salatu wassalam. To a kusan ƙarshe-ƙarshe, wato zama kamar yadda aka faɗa, magana ce akan girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan kalma wato bisa ga idilaki ne. Duk abin da ake faɗa cewa kowane mutum a duniya da duk irin martabobin da yake da shi, to a cikin darajarsa akwai ƙaidi, akwai wani jan layi da aka saka, iya wannan layin za ka tsaya nan gurin. Kuma duk kowane ɗan adam ya san iyaka matsayinsa, ya san iya martabarsa. Amma shi shugaba sallallahu alaihi wasallam da Allah ya tashi zai yi shi, sai ya yi shi muɗulaƙi ne, yi idilaki ne a kansa. Shi ne abin da ya sa waɗansu da yawa ba sa fahimtarsa. Yanzu kaga duniyar ilimi, duniyar karatu, saboda wa'anda za su yi mu'amala da ita mutane ne wanda an sa musu ƙaidi. To shikenan kowa aka ce je yi karatu daidai abin da zai fahimta. Sai ka ga an ce wannan profesa ne a ɓangare kaza, wannan profesa ne a ɓangare kaza, wannan saboda ƙaidi. Sai ma aka sa ƙaidin cewa sai da rubutu da karatu. Ko? Yasa littafin da aka ba manzo Allah, saboda ɗan adam ne zai muta'ammali da shi, aka ba shi suna guda biyu. Akwai alkitabu, kaga daga madda kataba ne ko? Sannan kuma akwai ƙur'anu, daga madda ƙara'a ne. Kaga ɗan adam sai da rubutu sai da karatu, saboda ƙaidin da yake tare da shi. Shi ku shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya zama ummi ne, baya rubutu baya karatu. Malam, kaga nan gurin akwai izina a nan. Akwai izina. Shi bai taba rubutu ba, bai taba karatu ba. Shine kisa da nake yawan gaya wa mutane ta August Comte, wannan babban marubucin nan, dan ko ƙasar Faransa ne ko dan wace ƙasa ne, ni ba na manta sunan ƙasar tasa. Ya yi littafi ya soki musulunci, ya yi littafi ya faɗi munanan maganganu. To shi ne ya ce zai wani littafi shahararre, in ka karanta littafin nan ka ban musulunci yanzu yanzu, saboda ya ce zai wani zuzzurfan karatu akan musulunci. Malam ya fara kuma shirin aikin. Ya ce farko abin da zai fara yi, ƙasashen da musulunci ya sansani nan zai je ike kewaya don ya samu makamar da zai ruguje addini. To farko sai tafi Spain, Andalus. Ije fa ya fara binciken wai shin yaya ƙarfin da musulunci yake yayi a Andalus. Aka fara nuna mai masallatai da ɗakunan karatu na malamai da tarihin malaman. Yanzu hatta Alƙali Iyad ai ɗan Andalus ne. Su Ibn Abdulbarri yan Andalus ne. Malam, ka kwashe aikin da aka yi wa musulunci a Andalus, ka bar gibi a addinin musulunci da ba za ka cike shi ba. To da ya fara ganin yawan malamai a Andalus da talifan da aka yi a Andalus, sai ya ce kaina ya yi tsawa, wai a nan Andalus aka haifi manzan Allah ne? Sai aka ce ai tun da yake ma bai taba zuwa nan ba, bai taba zuwa nan ba. Ƙwarai kuwa, nan kurin Ɗalibansa ne suka zo nan. Haskensa ne da ilimin da ina shara a duniya da ƙarfin tawajjuhi ga Allah shi ya tabbatar da wannan. Sai ce to in haka ne, wannan wani irin mutum ne? Wani irin mutum ne? Sai ce to gaskiya shi yanzu ya fasa yin rubutu akan musuluncin ma, yanzu zai fara rubutu ne akan Nabiyul Islam. Waye Annabi Muhammad? Waye shugaba? A kansa zai fara rubutu. Ya fara ɗebo littattafai kaya-kaya. Farko tukunna zai fara rubutu akan nukuda guda 10 akan Annabi. Yaya sunansa na gaskiya? To sai ya duba littafi ya fi 1000 akan wannan. Sai ya ga babu kokwanto sunansa Muhammadu. Ko ina sunansa kenan. To ina ne inda aka haife shi? Sai Makka za a nuna. Ba a taɓa samun wanda isa saɓanin manzon Allah ba a Makka aka haife shi ba. Gidan da aka haife shi ma yana nan a tarihi da aka faɗa ko? To shi kenan. To su waye suka haife shi? Ce Sayyida Amina, Sayyidi Abdullahi. Su ne iyayensa. Ba saɓani. To shi kenan. Ana cikin haka, ana cikin haka, kawai sai ji an tafi labarin har ma ya yi aure. To ya naga kuma akwai wani abu da shi nake so in gani ban gani ba. Me kake so ka gani? Ina ce firamaren da ya yi ko sakandare ko malamansa na digiri ko ina ma yi karatu tukunna, suwaye malamansa? To nan kuma baka isa ba wallahi. Shi bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. A saboda muɗalaki ne. Kwai idilaki mala. Duk wancan karatun da shi abin da ya ɗaure masa kai, littattafan da ya gani a Andalus an yi. Kuma duk waɗanda suka yi dama da an bismillah Rahman sai a ce wa sallallahu ala nabiyil karim. Ha? To wannan nabiyil karim ɗin nan ba alamar shine shugabansu gaba ɗaya. To shi na nasa karatun. Shi ai shi bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba, bai taɓa zanen komai ba. Ya ce a wannan ba ta yi ba, ba ta yi ba. Shi ne fa izo da musulunci fa aka ce ƙwarai? Ƙwarai. Ya fa littattafai ya ga bai ga komai ba. Ya ce to bari ya je ya tambayi wanda inda ya gaya masa to ya yadda. Ya tafi gurin Papa Roma John Paul na Italy. Ya ce in ya gaya masa Annabi bai taɓa karatu da rubutu ba ya yadda. Kenan ya je ya samu Papa Roma. Musulmai sun yi ruɗa mun ƙwaƙwalwa. Sun ce Nabiyul Islam bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Kai nake so ka yanke min gaskiyar magana. Papa Roma ya shiru, ya shiru. Can ya numfasa ya ce da shi, wannan ita ce gaskiyar da bayan ita ba wata gaskiya. Ya ce Nabiyul Islam bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Ai kont a lokacin ya faɗi ya suma. A sume wa'i aka ɗauke shi ranga-ranga, aka yayyafa masa ruwa ya farfaɗo. Shi ne ya ɗau alƙalami, sai aka je na cewa saburan ya Muhammad, ya shugaba Allah ya baka haƙuri. Saboda wani littattafan da ya rubuta a baya ya dinga sukan addinin musulunci, ya dinga yi zuciya, saburan ya Muhammad, laqad zalamtuka ya Muhammad, na dangana maka zalunci, kai mun afuwa, ban san haka kake ba. Tunda da yau Papa Roma i gaya min baka taba rubutu ba, baka taba karatu ba.
To shine ya ce ga comment ɗinsa nan akan shugaba, duk wanda ya zo duniya in ya zo karanta comment ɗin da ya gaya faɗa akan annabi, to gashi nan zai bawa duniya, amma ya mutu shi kenan. To shine ya rubuta laqad alimtu bi anna Muhammadan asgaru min ilahin walakinahu bi kulli halin asma min albashar. Yace ni abin da na sani akan annabi, to sai ya faɗi kalamai guda biyu. Kalma ta farko ba ta da kyau, saboda a lokacin aka ga bai musulunta ba, gigita ce ta sa ya faɗi wannan kalmar. Ke laqad alimtu, yau na tabbatar bi anna Muhammadin, cewa wannan annabi Muhammadin nan asgaru min ilahin, saura kiris ya zama Allah. A wannan shirka ce wannan, na wannan ba haske a ciki. Amma kalma ta biyu sai ce walakin na bi kulli halin asma min albashar, sai dai ba wanda ya sai gaya min ya ce mutum ne irin kowa. Mu ma abin da ya zauna da mu a nan kenan, ko ba haka ba? Eh, a san cewa ba irin kowa ba ne. Basharun walaysa kal bashar, sirful haqiqi wa rabbi da hasan mahu. Wannan shine shugaba. Allah ba mu albarka annabi, Allah ba mu albarka annabi, Allah ka ba mu albarka annabi, Allah ka sa mu cikin cetonsa, Allah ka sa mu cikin cetonsa, Allah ka ƙara ɗaga tutar addinin annabi, Allah ka ɗaga tutar addinin musulunci, Allah ka ƙara ɗaga tutar addinin musulunci. Dukkan tahdid na kafirai da suke so su yi wa addini zagon ƙasa, to shi addinin annabi, addinin manzan Allah, ai ya fi ƙarfin mutanen duniya, ya fi ƙarfin mutanen duniya. Eh, shi addininsa Allah ya alƙawarin kiyaye shi. Ba don haka ba irin cushen da ake wa addini ya isa a ce yanzu ma baƙaƙen addini ma ba a san su ba. Amma Allah ya alkawarin zai kiyaye addinin manzan Allah. Amma fa kuma Allah ya sanar da mu cewa za ku rayu ko musulmi a ƙarƙashin, za ku rayu a duniya tare da irinku da wanda ba irinku ba. Kaga za ku rayu da Yahudu da Nasara. Ubangiji ku ya faɗa mana, an ka ɗauki suratu Ali Imrana, akwai wani base a cikin suran nan da Ubangiji ya yi baza kolin bayanin kafin Yahudawa. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu bidanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Yahudu da Nasara, in ji Allah ya ce wallahi ba za su ba wata rana da za su gaji da yi muku barna. La ya'lunakum khabala waddu ma anittum, kuma kullun so suke su samu abin da zai ba ku wahala. To don haka yau mu musulmi ya wajaba a gare mu abin da Allah ya ba mu mu riƙe shi hannu biyu. Allah ne gaya mana ya ce tun da na ba ku wannan annabi, to bari in ba ku amsa ma cewa in tuɗi uhu ta tadu, in kuka bi shi wallahi za ku shirya. To ta hata dudin nan ni a gurin karatun a shafa na faɗa, na ce ka san zancen Ubangiji mala, sai ya faɗi magana ƙwaya ɗaya, amma kai sai ka ɗauka iya gurin da wannan magana za ta yi aiki kenan. To abin ya fi rabbu ne yake magana. Yanzu ba shi na faɗa, mun zo wani guri a Ashafa koko a ƙur'ani, ana ayo ƙur'ani, Allah yana cewa idan an je kotu za a yi rantsuwa, za a yi shaida, to a nemo shaidan mutum biyu, mazaje guda biyu. Sai Allah ya ce fa in lam yakuna rajulain farajulun wa imra'atan. An ba a samu maza guda biyu sun zo sun yi shaida ba, to yadda za a yi a nemo namiji ɗaya Wa imra'atani, da mata biyu. Ko? To kaga sai mutane sai su ɗauka iya magana kotu kurin Allah yake. A ashe abin ya fi ƙarfin haka malam. An dai kana buƙatar gida i lafiya, to dai a samu rajulun wa imra'atani. In aka samu rajulun wa imra'atun, masifa ta faru, an ta rigima kenan wallahi, halaka ma za ka yi. Amma aka samu rajulun wa imra'atani, wata mata ta bugo tana taimun tashin hankali. To gashi na kuma maimaita a yau din ba. A samu rajulun wa imra'atani, to komai zai daidai. Isa ya ce dan na faɗi wannan, gashi nan ma fanki huma ɗa balakum minan nisa'i masna, ilimin da yake cikin namiji a auri mata biyu ya fi miliyan. Sai kai ne mai larura, Allah ya ce fawahidatun, in ka san mutum ba zai iya adalci ba. Ka gani ko? To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in mun bi shi za mu shirya. To wannan magana ce mai zurfin gaske. To kamar yayin an bi shi za a shirya, talauci ya ma yawa, to ka bi annabi za ka yi arziki. Kwarai ba an je sanda sahabbai gaba ɗaya talakawa suka kare ba cikinsu? Ba sahabi talaka ko guda ɗaya. Ba ka da lafiya, ka bi annabi za ka warke. Ko? Ba ka da lafiya, ka bi annabi. Wannan ayat za ka ɗauka, wa in tuɗi uhu ta hata du. A shi da ya sallami likita, babban likita, consultant daga mukauki su, ya ce ga likita nan, manzo Allah ya ce a yi tafiyar ka, ba ni ba kai ba ni ba likita. Ya ce ni da ba zan ci abinci ba sai ina buƙatar abincin, ina jin yunwa, kuma idan na zo zan ci abincin sai in ci kaɗan. Me zai haɗan da likita? To a yau nan duk wanda muryar nan ta wata je gurinsa ya ɗau wannan hadisin ya fara aiki da shi, ya ba annabi a nan, ya ga bai warke ba. Ciwon suga ya dame ka, to kar ka dinga cin abinci sai kana jin yunwa. Idan kuma ka zo za ka ci abincin, kar ka take cikinka, ka zuba inda iska za ta dinga shiga tana fita. Wallahi tallahi sai ka warke, sai ka daina shan magungunan nan. Ai an daina caka ma wani abu a hannu ana matso jininka, ana aunawa a gaya hawan jininka yake, hawan sigan naka yake. Wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku shirya. Isa fatahalla kula ne ke cewa shi shugaba da izo ya zo ne don ya fassara sunan Arrabbu. Yace shi da i bayyana a duniya aikin Rabbu sai da lujuri da izo ya masala shi cewa shi khalifan Allah ne. Yadda Rabbu yake sarrafa aikin bayi, ya ce da manzon Allah ya zo aikin da ya masala ke ya daidaita wa kowa zama. Allah ƙara masa tsira da abu. To lokaci ya tafi, na roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana san annabi, ya gyara halayenmu, ya daidaita lamuran al'ummanmu, shugabanninmu Allah ya riko da hannunsu, ya shiryar da su kan tafarki madaidaici. Garin nan namu na Kano a dinga masa addu'a. Allah, wannan garin sirrinsa ba ƙarami ba ne. Wannan garin gari ne mai albarka, gari ne da ya tattarar da yake ɗauke da wasu ajaibu malam masu ƙarfi. Wai amma yau so ake sai an karya wannan garin. Ba zai karye ba. An yi salatin annabi da yawa a garin nan, an yi ƙur'ani da yawa a garin nan. To muna roƙon Ubangiji, duk abin da wasu suke nufi da su cutar mana da garin nan namu, Allah kai mana maganinsu.
Allah ka mayar musu da sharrinsu kansu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Abin duk da ake nufi na cutar da wannan gari, ya Allah ka ɗauke mana, ka kawo mana aminci bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma wanda duk kowa izo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Allah mai da shi gida lafiya. Wannan ɗan uwa Muhammad Al-Habib da ya haɗa wannan taro, Allah ya saka masa alkhairi. Duk shekara Profesa Hafizu Abubakar da shi muke da wannan, to yanzu kuma tafiya ta same shi. Kaga shine amfanin mutum ya fito daga babban gida. Wani mai hikima ina cewa sanda duk ka ɗauki leman zaƙi ka matsa shi muntahan matsawa, iya abin da dai zai fito leman ne zai fito, ko ba haka ba? To haka duk mutumin da ka gani a duniya, idan mu'amala ta gilma ta gilma, to hoton gidansu zai ɗauko ya wurga ma, ko ba haka ba? Siffar tushensa zai nuna maka ni kaga iri na nan, haka yake. To yasa kaga shi Muhammad Al-Habib ahalin gida ne na addini, na bayin Allah. To yasa kaga baya wasa da wannan taro. Duk shekara zai za a zo a zauna, dan uwansa shi profesa gashi yana riƙe da babban matsayi, amma kaga sai ya zo a zauna. Wancan hoton na gidan nan, hucin gidan nan, shi fa yake tare da mutum a lokacin. Isa lallai ko aure za ka yi, ka nemi mutanen kirki salihai ka aura, to za ka samu albarka. To Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa alheri. Asalin wannan gida na su profesa duka Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Dukkan gidan ilimi Allah ya ci gaba da raya shi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakimi da ya kawo mana ziyara a wannan zama, kasancewarsa shine shugaban zama, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya kara masa lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai 'yan uwa da yawa da suka halarto wannan guri, wanda shi abin da ya fi kamata shi Muhammad Al-Habib ya zo duka ya marabci bakin da suka zo wannan guri, ya yi kalimatu shukuri, ya miƙa godiya a gare su. Ga su Khalifa nan muna tare da su, ga su Sharif Nura duka muna tare da su a wannan guri. Akwai CR da muke zama tare da shi, Chief Registrar na Kano, shi ma tafiya ta same shi, ya aiko da cewa wato ina mana fatan alkhairi a wannan zama, Allah ya saka masa da alkhairi shi. To zan ba wa Muhammad Al-Habib dan yayi kalimatu shukuri, in kuma wakiltawa zai yi dai to sai ya wakilta. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.